Bi ba ɗan a jam'iyyar PDP, kusan tsawon lokaci akwai ɗan takaddama nan da can inda aka samu ɗan rarrabuwar kai haka. To kuma kwatsam sai yau muka samu labarin ga kotu abin da ta zartar. Za mu so mu ji a matsayinka na jagora a wannan.
Ni shugaban jam'iyyar PDP ne na Arewa maso yamma.
Na'am.
Ba jagora ba.
To.
Ita jihar Kano a ƙarƙashi na take.
To, za mu so mu ji wani matsaya kuke da shi yanzu a duba da wannan abu da ya fito daga kotu a na yau.
Ai mu mabiya masu bin doka da oda ne. Da abin da aka ce kotu ta yi, ai doka ce. Ba za mu karya doka ba, ba za mu so mu karya doka ba. Amma ina so ku fahimci abin da kotu ta ce. Abin da kuke faɗi ba, da abin da suke faɗi ba abin da kotu ta ce ba ke. Kotu cewa ta yi wannan doka da ta bayar ta janye ta, amma bata ce a'a ta mayarwa da wa'yancan mutanen ragaman mulkinsu ba. Bata ce ta mayar ba, sai ta ce a dawo gaban ran Alhamis a yi muhawara, a gabatar da batutuwa. In an gabatar da batutuwa, ita kuma kotu a nan ne za ta ga menene gaskiyar lamari. Shin mu muke da gaskiya ko su suke da gaskiya? In mu muke da gaskiya, ta hamɓarar da su, in su suke da gaskiya, ta dawo musu da damar su. Abin da kotu ta ce.
Wani ƙorafi ne kuke da shi yasa kuka garzaya gaban kotu?
Yi magana sosai.
Wani ƙorafi ne yasa kuka garzaya gaban kotu?
Ƙorafin rashin adalci. Ita kuma rashin, shi kuma rashin adalci ala kulli halin a matsayinka na ɗan adam shine ka tafi gurin na gaba, na gaba shi ta ce shari'a. A lokacin da wayancan suka tafi, an ban mana, an yi mana wani abu, baba na ɗaga gemu na waje. An tafi, an bar saura. Sauran nan ba a nan suke ba, a can suke, amma nan, a nan suke, a nan suna zaune ne a nan, amma can suke wa aiki. Idan ba haka ba, me ya kai hedikwatar jam'iyyar PDP gurin ɗan wata, gidan wani ɗan wata jam'iyya? Me ya kai ta? Ya kamata a ce hedikwatar jam'iyyar PDP ko dai haya aka yi, ko kuma wani ɗan jam'iyya ne ya bayar da aro. Amma ba ɗan wata jam'iyya mai hamayya da jam'iyyar, ka je ka zauna a gidansa kuma ka ce a'a, kai ba ɗan jam'iyyarsa ba ne, ɗan wancan jam'iyyar ne. Wani irin gaibu ne wannan?
To, sanata, daga ƙarshe za mu so mu ji ranar Alhamis, idan Allah ya ƙaddara ku aka ba wa wannan jagoranci na jam'iyyar PDP a Kano, za ku tafi tare da wancan a ɓangaren koko?
In sun yadda za su yi tafiya da mu ta Allah da Annabi, sun aje kitso da kwarkwata, za mu tafi da su. Amma ba za mu yi tafiya kitso da kwarkwata ba, a yi rawani da lauje a ciki, ba za mu yi ba.
To kuma in aka samu akasin haka fa?
Idan
aka samu akasin haka.
Muna da a jam'iyyar mu ta PDP, mu mun san lokaci suke jira.
Ya matsayin kwamitin riko da aka turo a baya? Ya matsayin kwamitin riko da aka turo a baya?
Ai babu shi. Ko ka gan shi? Yanzu da nake magana, ai kamata ya kwamitin riko su yi magana da kai. Amma ni nake magana da kai a matsayina na shugaban jam'iyyar PDP na Arewa maso yammacin Najeriya.
Dukkanin jam'iyyu suna ta yin zaɓen fidda gwani. Ya matsayin PDP yake a Kano?
Baka gani ba?
Please, let's take his question.
An yi zaɓuɓɓuka. An yi zaɓen delegates na mazaɓu. An yi zaɓen delegates na ƙananan hukumomi. An zo an yi zaɓe na fidda gwani na majalisun jihohi. An yi na majalisun tarayya. An yi na majalisun dattijai. Kuma gobe sha Allahu za mu fidda gwani, za mu fidda gwani a zaɓen takarar gwamna.
Ana ganin sakamako guda biyu suna yawo a kafafen sada zumunta.
It's okay.
Ana ganin
It's okay. It's okay.
Ana ganin sakamakon zaɓe guda biyu suna yawo a kafafen sada zumunta.
To ai sai ita jam'iyya ce take da ikon da za ta anshi nata ko?
Thank you very much.